Wato ni dai gaskiya a cikin wannan sabuwar shekara tamu ta 2023 shine burina, kuma ina so Allah ya sa na samu, Allah ya cika min burina, shine na samu gona, na zama manomi, na zama mace wacce take tana zuwa gona tana kiwo, saboda mu ƙara bunƙasa a harkar noma ta ɓangaren mata. Mata kar su zauna a gida ko kuma su zauna a ofis ko a kasuwa su ce wai dole su sai dai su sai da atamfa, su sai da leshika, su sai da takalmi, su sai da kayayyaki ko gyalulluka. A'a, su ma a dama da su a ɓangaren harkar noma. Noman riɗi ne, kiwon shanu ne, kiwon akuyoyi ne, zabbi da kuma sauransu.
Mu dai fatan mu komai dai a samu duk waɗansu abubuwa na ci gaban rayuwa, a samu gyare-gyaren su asibitoci da makarantu da harkar kasuwanci. Komai dai muke so mu ga komai ya farfaɗo a ƙasar nan.
Wannan shekarar da muke ban kwana da ita, gaskiya gaskiya tsadar kayan masarufi ne gaskiya ni ba zan taɓa mantawa da shi ba, saboda a baya gaskiya mun samu kanmu dai gaskiya a cikin wani hali gaskiya, sai dai Allah ya sa Allah ya warware mana wannan matsalolin tsadar. Sai kuma abin da ba zan taɓa mantawa da shi ba a wannan shekarar, ita kuma yanayin gaskiya firgicin da muka shiga a cikin yanayin society namu, sai dai Allah shi ma ya kawo mana tallafi da kuma ɗauki. Assalamu alaikum.
Sannan a wannan shekara ta 2023 me kake fata?
Eh, muna fata in Allah ya yarda za a samu waraka da yardar lallahi.
Alhamdulillahi, yanzu Allah ya kawo mu shekara ta 2023. Fatan da muke yi a wannan shekara, Allah Ubangiji ya sanya a yi zaɓe lami lafiya, kowa ya fita ya zaɓi wanda yake so, mutane su dawo gidajensu lafiya cikin jin daɗi, kowa ya samu abin da yake so. Allah ya ba mu sa'ar wannan zaɓe, Allah ya taimake mu.
Wannan shine babban burinka?
Shine babban burina, Allah ya taimake mu. Alhamdulillah.